Bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi. Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.
Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na ranar yau. Yau 18 ga watan Mayu rana ce ta gidajen tarihi na duniya. Albarkacin wannan ranar, gidan tarihi na nan ƙasar mu ta Nijar, wato Musée National, sun yi taron manema labarai domin raya wannan ranar. Wannan ranar dai kusan shekara 45 kenan da duniya ke raya ta. Ga dai ƙarin haske kamar haka.
Wannan rana da muka ke ba mu kaɗai muke ta, ƙasashe ce wanda za su yi ta cikin ƙasa 138. Yau sallah ce gare su. Mene ma'anar sallah? Tun 77 da aka sa wannan sallah dan kowa ya zo a zamna a yi shawara a ga menene matsalar gidan tarihi. Kun san nan yana da matsala, amma kun ga matsalar wani sai ku ci ba ku da matsala. Da wasu ƙasashe za ku ji ba ko musée ko baje ba su da. Muna Allah ya sa nan dai a nan Yamai har yau babu ma'aikatar da za ka je ka kai yara su yi wasa ka na gidan babu. Duk abin da za a huɗu bisa musée, amma babu ruwa sai na, babu ruwa sai gona. Ke da wannan gidan tarihi da muka yi shi rana ta don mu samu duk wannan abin da muke za a sa a ƙasashen duniya a hulbala shi, kowa ya ga menene ake a Musée National, kowa ya diba ya gani menene musée ya kamata ya kawo nashi inci, kamar ɗauke shi kamar pouvoir kin musée, kamar menene ƙarfin musée, menene iko musée wanda ya kamata. Kenan aka ga aka diba kamar wajen fannin 'yan lakwal, kaga ko an ga lakwal can cikin classe, sai an zo musée za a ga abin da aka faɗi. Yanzu in aka muku wani darasi bisa zaki, sai an zo musée a gan shi. In aka darasi bisa dinosaur, sai an zo na a gan shi. In aka ce kura, sai ka zo makaranta da baka zuwa daji ga kuran su. Kenan wannan duka babban ma'ana ne wanda musée kamata kowa ya kama mishi ya gwada. Wani rana da muka yi, mun ji daɗi. Kun ga minista na al'adu shi da kanshi ya zo tun jiya, ya yi rahoto a cikin abin nan, ya ji a cikin télé, ya huɗu rana mai ma'ana wadda aka yi cikin ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ma'ani gaban da yake ya kamata su ji daɗi da shi yau cikin shugaba wanda suka yi ikon wannan ranar wadda take ikon kansu na museum, mutum 14 ne, amma cikin su Faranshi na da uku, Ingila na da biyu, Amurka na da guda, Inda na da guda. Ƙasashe duka mu ko muna da guda. Wannan ne gudan wani tsohon shugaban ƙasa na Mali, shi ne ya zama président ICOM. Har yanzu ba a samu ba nan Africain wanda ya zama président ICOM. Kenan abu ne wanda mutane suke wasa shi, kuma can Turai sai wanda ya isa ya kamata a sa gaban musée. Umar Konare kaɗai wanda ya zama Afirka wanda ya zama président ICOM. Su Faransa uku gare su, Ingila suna da biyu. Kenan in mun ɗauko muna wani ake wata rana sai a ce hala wani Nigerian shi ma ya zama mama. Tunda abu ne wanda ba lalle ba wai ita ma'aikata an sa gaba don abu a samun ya ci gaba ne, saboda shi ake sa shi a ce shugaba wani ya yi. Yanzu kaga Umar Konare daga nan ne ya huta, yana ƙarin matakin shi da 1987 zuwa 1999 ya huta kuma sai zama président Mali. Tunda wannan wurin da ya zo ya sa kowa ya san shi bisa ƙasa 130, kowa ya san Umar Alfa Konare. Wannan abu ne wanda ya bashi suna, ya yi huta shi da kowa san kowa, ko da ya abin da ka kowa sai ce a Mali a ɗauki wannan ɗan taliki Umar Konare, lalle mutum ne wanda yana da ilimi, lalle mutum da ya yarda da kayan tarihin ƙasar shi. Kuma ai kaga ta yadda zama président ya mandat kifi ya je wani ma bai san inda ke bai zo. Amma da ka tafi ƙasashe cikin ƙasar nan 138, da ka ce akwai na ce a na Mali wani zama président ICOM, mu kuma mutane sun ɗauki musée ma menene baranta ICOM, tunda mutane ba su ɗauki min darajar musée ba. Shi ko nasara suka zo, duk abin da ka rena shi za a ɗauka a wata abu a buge ka da kai.
A safiyar yau ne ƙungiyar manoma da makiyaya, wato Plateforme Paysanne kenan, suka yi taron manema labarai. Ko menene makasudin wannan taron nasu? Mu kalli ƙarin haske kamar haka.
Da mun kai abin da aka ce ma rana na mazamnan karkara, lokacin nan a ƙarƙashin shugaban ƙasa na zamanin, mun ka ce mishi muna so a kafa muna banque. Niger kaɗai ne bai da banque na mazamnan karkara. A lokacin nan yake muna eh. Shekara 2009 mun ka dawo ba yi ba, mun ka tambaya kuma. A shekara 2010 an ka ƙirƙira Banque Bagri Agricole. Kowa ya san kenan Plateforme Yana cikin waɗanda sun ka tambaye wannan banki a kafa ta. Da an ka kafa ta, abin da mun ka sa guri zuwa gare ta, ta tallafa ma mazamnan karkara don su samu ƙarhi na yi aikinsu na yau da kullum. Amma lokacin nan da an ka kafa ta, kowa ya tabbata sun ka ce in ana so ta zama bankin mazamnan karkara, akwai waɗansu kuɗi da ya kamata a sa gare ta. Shi ne kuɗi in wani matsala ya zo cikin aikinka, noma ne ka fara, ka kai tsakan damana, ruwa ya tsaya, haƙi ya ɓaci, dawa ya ɓaci, akwai waɗansu abu da aka ce fonds de calamité, waɗansu matsala ya zo, ya kamata a tallafa ma mazamnan karkara. Ko za ka ɗauki bashi, baka da jari, baka da kaya da za ka nuna cewa in ban biya ba ga kaya da za ku riƙe. Da ana amsa takardan gona ko wani dai hujja. To mun ka ce wannan kuma a samo mazamnan karkara waɗansu kuɗi da za a aje ya zamanto fonds de garantie. Na uku shine bashi in za ka ɗauka, riba da aka aza muku, mun ka ce wannan riba ya yi yawa. Kila yana kai 13 riba bisa ɗari, 13 ko 14, hala 15. Mun ce ya yawa, a rage shi, a maida kaɗan. Wannan kuɗi ne ya kamata a kafa, a kai wajen Bagri, gwamnati ya kai shi wajen Bagri. Lokacin nan ne Bagri za ta zama banque agricole. Wannan kuɗi ba su samu ba. Mutane sun sha gai su ce, a Bagri ba bankin manoma ne ba, ba bankin na makiyaya ne ba. Ba ta zama bankin na manoma da bai, tunda waɗanda zai sa ta zama banki bai shigo ba. In bai shigo ba, tilas ta zama banki kamar sauran bankuna. To amma muna ji ita Bagri ɗin ana nan ana fama don a samu a ɓadda ta. Ita kaɗai ne bankin ɗinmu wanda muna iya mu buga gaba gare, buga gaba yau mu ce bankin nan. Sauran duka banki na ƙetare ne. Wannan ita ne namu. Kenan yaya za mu yi sake namu, an ke sake naka kama tozo ko me aka ce mishi? To ba za mu yi wannan ba. Za mu tashi mu kare ta don mu kare kanmu ne. Tunda yanzu noma ya zama tilas sai da kuɗi. In Allah ya yarda za mu kafa banki, za mu tallafa ma bankin namu ta yi ƙarfi don mu ma mu samu mu yi unhwani da ita kuma mu yi jagoranta wadda ya kamata.
Shayar da nono tsantsa ga yara abu ne wanda a kowane lokaci likitoci kan wayar da kan uwayen yara game da hakan. Ko menene muhimmancin hakan? Dr. Abdulrazak masani ne a wannan fannin. Ga abin da yake cewa.
Ba da nono tsantsa yana da mahimmanci. Mahimmanci ba nono tsantsa, me yasa? Parce que akwai sinadarai da ke cikin nonon uwa wanda ba a samu cikin su nono. Cikin sinadaran da ake samu akwai vitaminoni isassu. In yaro na shan nonon uwarshi da vitamin ne, sinadaran da ake ce ma vitamin, da sels minéraux ne, da wasu sinadaran da ake ce ma protein, wanda su ma suna da mahimmanci, da su wani sinadaran da ake ce ma energy. Lalle duk sinadaran da yaron da ke yana da buƙatar su akwai su cikin nonon uwa. Kenan ba da nono tsantsa yana da mahimmanci dangane da wannan. Mahimmanci na biyu, akwai kamar su ce wasu sinadarai wanda ake samu kaɗai cikin nonon uwa wanda ba a samu cikin nono wasu nono, kamar wanda ake ce ma anticorps. Anticorps kuma menene? Anticorps sinadarai ne wanda ke ƙara garkuwar jikin yaro. Kenan yaro dan shi ne in yaro na samun nono tsantsa, wasu cuta ba su kai, wasu cuta ba su kai gare shi. Yawanci an lura an gani duk yaran da ke shan nono tsantsa, wasu ƙananan cuta yaron nan bai fuskantar su. Bancin wannan kuma akwai wani mahimmancin ba da nono tsantsa. Akwai nono an san ba saye ake shi, nono uwa ba a sayan shi. Misalin zan ɗauka yanzu cikin ƙasashen da ake cikin a America, duk da kuɗinsu, duk da arzikinsu, America an kai wani mataki wanda nonon saidawa na wanda ake sarrafa babu su. Kenan a lokacin nonon uwa ga shi nan ba sai an sayi ba, ga shi nan kyauta. Bancin wannan kuma, nonon uwa kamar na ce, bai lalacewa. Nonon uwa bai lalacewa, bai iya kawo wasu cuta wanda ake ce ma gudun dawa wanda ke iya fuskanta yaron ke fuskanta. Kenan yana da mahimmanci. Bancin mahimmancin shi, ba da nonon tsantsa ga yaro, ba da nonon tsantsa shi ma yana da mahimmanci wajen uwa.
Akwai wani matakin da ake cewa a yi kenan in yaro an aihe shi, kafin ya kai awa a duniya, ya kamata a ce an sa shi ga nono, an sa shi ga nonon uwarshi. Kenan don me yasa? Abun da yasa ya nace akwai sinadarai masu mahimmanci cikin wannan nonon da yake samu cikin awa nan kafin ya kai awa. Akwai sinadarai masu mahimmanci. Bancin wannan kuma akwai mahimmanci wannan mataki da uwa, parce que akwai wasu cuta wanda ake ce ma cancer, wanda in ana ba da nono tsantsa yawanci mata ba su fuskantar wannan cuta. Bancin wannan kuma an san kuma na ce nono, ba da nono tsantsa babu wani kuɗin da ke hidda ka sai, babu, ba ka sayan biberon, ba ka sayan madara, ba ka neman itace don ka dafa ruwan zafi. Duk wannan matakai ba ka yin su a lokacin nono, ba nono tsantsa. Gashi nono girke yake, nono shirye yake, sai sha.
A safiyar yau ne abokan aikinmu suka kai ziyara a Association Islamique dangance da game da abin da ya shahi matsaloli ko kuma ce zamantakewa na aure, inda Yusuf Munkaila, ɗaya daga cikin shugabannin Association Islamique, ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Muna aiki bisa problème na aure da na rabuwa. Abubuwan da ya damu mutane nan yanzu shine rabuwan nan. Abubuwa rabuwa ya damu mutane, ya damu mutane da yawa. Harkar rabuwa muna gani kaman mutane wajen aure ne ba su so su gane menene aure. Aure ibada ce, aure Allah ya ce a yi aure, aure Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo a yi aure. Mutane su gane aure ba wasa ba ne. In aka yi aure, a yi hankali, a yi hattara, kar a yi wasa da aure. Aure ba wasa ba ne. Aure ke kawo abubuwa da yawa na alheri. To, in aure bai yi ba, sai ga lokacin sai a zo wurin rabuwa. To, rabuwan nan ya yi yawa nan. Abubuwan da suke kawo rabuwa da yawa nan, muna iya mu faɗi kaman karya da kafin a yi aure da mutane suke yi tsakaninsu, suna karya. Akwai rashin ƙarfi, rashin samu kuɗi wanda zai riƙa mata. Bayan aure ana ba iya samu inda ake aje mata, inda ake ba shi abinci, ake ba shi sha da ruwa da abubuwa. Wannan ma yana kawo rabuwa. To akwai kuma bayan an yi aure, miji ya samu hali, Allah ya kaddara mai ya yi mata biyu. To farko sai ya ce bai zamna, ko wanda ya zo sai ya ce shi bai yarda ba, sai an kore wancan. To wannan shi ma yana cikin abin ga wanda yana kawo rabuwan nan. Amma na Association Islamique muna da étape da yawa da muke bi kafin a zo wurin rabuwan nan, saboda ba ma so a yi rabuwa. Association Islamique ana hana rabuwa ne. Cikin étape na an zo za a rabuwa, sai a ce a'a, mun ba ku wata guda. Bayan an saurare su, bayan malamai sun saurare su, a ce kawai an ba ku wata guda ku je tsakaninku, ku je ku gane ba. In sun tai sun yi wata guda ba su shirya ba, sun dawo, malamai kuma su kara ba su bakwai biyu. Bayan wannan sun dawo, malamai su ce ba ku samu shirya ba, eh, ba mu samu ba, to ku je mun ba ku bakwai guda. Étape trois kenan. In aka yi wannan ba su samu, sai a ce to yanzu kowa ya kawo wakili nashi, a ji ma mijin, a ji ma matan, a saurare. In waɗannan abubuwa duka bai kawo sauƙi ba, to dole sai an yi rabuwa. Saboda in ba yi rabuwa bayan wannan, watakila za a kawo abubuwan da bai da kyau. To saboda shi ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadul halal inda Allah talaq. Abin da yana halal ne amma yana ma Allah fushi shine rabuwa. Ba a so rabuwa, ba a aure saboda rabuwa. Kafin a zo rabuwan nan, mun ce akwai couloir na réconciliation. Kenan in mun yi rabuwa, in aka yi divorce wajen 1000 cikin shekara, to a sa a kan mutane mun yi réconciliation abin da ya fi 2000, saboda gyara da muke yi ya fi rabuwa.
Madalla masu kallon da saurare, da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na ranar yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa min, ni Sa'atu Ibrahim da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lafiya, masu salam.
Ya bismillah.